Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu girma manyan baƙi da suke wannan wuri, musamman jagoran gwamnatin tarayyar Najeriya a wannan jiha tamu ta jihar Kano, kuma mataimaki ko Girma shugaban majalisar dattijai ta tarayyar Najeriya, kuma sanatan Kano ta Arewa, sanatan Kano ta Kudu da ta Tsakiya,
Akwai kayan ma'ana. An gayyace ni amma na tafi Wudil, ka san ɗana ya sauka jiya.
Da kuma babban abokina wanda yake zaune a wannan wuri, shi ma don karamci da kuma nuna wa duniya cewa shi wakilin mutane ne bayan jam'iyyarsa, shi wakilin jama'a ne, kuma duk inda ake al'amari na jama'a, mai girma sanatan mu ta Kano ta Tsakiya a Kano ta Kudu, za ka gan shi ana wannan al'amarin da shi. Mai girma Sanata Kawu Sumaila, muna maka barka da zuwa. Kuma ga shugaban jam'iyya yana nan, da na nemi damarsa ya ba ni dama in nemi afuwa da ba mu kare Kawu a Doguwa da Tudun Wada ba lokacin da yadda ya ci 14n nan, ya cinye 16 gaba ɗaya, da na san wannan kulle take. Ubangiji Allah ya maka jagora, Sanata Kawu Sumaila, masu girma 'yan kwamitoci da sauran mutane da aka gayyata wannan taro. Ina so a madadin wakilan Majalisar Tarayyar Najeriya daga jihar Kano a Majalisar Tarayya ta 10, mu miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu dama muka halarci wannan taro da ba taɓa yin irinsa ba. Taro ne da ba taɓa yin irinsa ba, domin a tsarinsa tsari ne na tallafi da gwamnati ta kawo wa al'umma a daidai lokacin da al'umma suke buƙata. Tsari ne da ba taɓa yin sa ba, domin tallafi ne gwamnati ta kawo ba wai dan za a yi zaɓe gobe ko jibi ko gata ba, a'a, domin gwamnati ce da take sane da halin da al'umma take ciki. Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce a zo a ba wa mutanen jihar Kano da sauran jihohin Najeriya tallafi na abinci, a ba su tallafi na kayan noma, domin ana sane da halin da ƙasa take ciki, wanda musamman wannan hali da ƙasa take ciki ba wai Najeriya ce kawai ba, kusan duk faɗin duniya ana cikin wannan tsanani na matsi na tattalin arzikin ƙasa. Muna yi wa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da 'yan kwamitinsa na Presidential Committee akan wannan tsari godiya ƙwarai da gaske da yadda kuka zaɓi jihar Kano a matsayin jiha ta farko ku zo ku ƙaddamar da wannan aikin naku. Da girma babban yayana ministan ayyukan gona ya faɗa ƙarara irin jadawalin ayyuka a tsare-tsare na abubuwan da za a taimakawa mutane gaba ɗayansu bai ɗaya, kuma ya ƙara maimaitawa cewar ba tare da ma la'akari da jam'iyya ba. Shugaban ƙasa ya ba da wannan package don a taimakawa dukkan mabukata, musamman masu rauni, domin su samu sauƙi na rayuwa. Ya ce za a ba da shinkafa, za a ba da kayan noma, sannan kuma wasu tsare-tsaren da ba a gama shirya su ma suna nan tafe, za a yi tumbudinsu ga al'umma domin a tabbatar da cewa mutanen Najeriya, musamman mu Najeriya ta arewa maso yamma, muna zaune lafiya. Da wannan ne, saboda ƙurewar lokaci, nake so na yi amfani da wannan dama, mai girma shugaban kwamiti da 'yan kwamitin ka, da idan ka koma Abuja da yayana Alhaji Ibrahim Masari, babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa da matasa da gudanar da harkokin al'umma, a gaya wa mai girma shugaban ƙasa a mu a matsayin na wakilan jama'ar jihar Kano a tsarin gwamnatin tarayyar Najeriya, a matsayin na wakilan al'ummar jihar Kano, idan an zo al'amari da tsare-tsare irin wannan da ya shafi al'umma, a miƙa wa mai girma shugaban ƙasa godiyar mu ta musamman, a miƙa wa mai girma shugaban ƙasa saƙonmu na soyayya da shauƙi da ƙauna, yadda ya san mu muna nan akan haka. Ubangiji Allah ya masa jagora. A miƙa wa mai girma shugaban ƙasa saƙonmu na tare da shi da tare da gwamnatinsa da jam'iyyar da yake ciki, kuma muna tabbatar masa yunƙurin da muka yi wajen tabbatar da shi a matsayin shugaban Najeriya, wanda duk faɗin tarayyar Najeriya wannan jihar ta ita ta ba da ƙuri'un da ta fi ko ina yawa. Muna sanar da ku, ku gaya masa muna nan akan wannan kambun, kuma idan zaɓe ya dawo shekara ta 2027, a gaya masa muna nan a shirye za mu ba da ƙuri'ar da ta ninka wacce muka bayar a baya. Ubangiji Allah ya taimaki mai girma shugaban ƙasa, Allah ya taimaki makarrabansa da suke aiki tare da su, da dukkan ministoci da jami'an gwamnati. Allah ya mana jagora. Hali da ake ciki na rayuwa Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mamallakin komai, shi ne mamallakin kowa. Muna roƙonsa da ya sassauta wa mu, ya sassauta wa shugabanninmu, ya kuma ba su yadda za su yi su taimaki al'umma. Al'umma kuma muna roƙonku da a tsaya tsayin daka wajen ci gaba da addu'a ga shugabanni da jagororin al'umma, domin sai an samu shugabanci mai inganci wanda al'umma suke sawa albarka, sannan za a samu ƙasa ta albarka, ƙasa ta mai inganci. Ubangiji Allah ya taimake mu, ya taimaki mai girma shugaban ƙasa da gwamnatinsa da sauran shugabanninmu wanda jama'a suka zaɓa. Da fatan waɗannan baƙi namu yadda kuka zo lafiya, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa